Da sauran tsalle, tsugunne kuma bata ƙare ba, an sai da kare an sai biri. Ku biyo ni cikin labarin ɓoyayyen sirri zango na uku don jin yadda labarin zai ci gaba da tafiya cikin canza salo. Safiya, ba zan zama sanadiyyar mutuwarki ba. Ina son ki da rayuwa. Safiya ta ce, ya shugabana, na rantse da Allah sai na karya alƙadarin LGBT a kanka. Zan aure ka kuma ba zan mutu ba, ba za ka mutu ba, babu kuma kowa naka da zai mutu. Da yardar Allah baƙin cikinka zai yaye. Suraj ya fashe da kuka. Ban cancanci ma yafiyar Allah ba Safiya. Na yi zina, na yi uwa uba luwaɗi, na yi kisan kai, na yi ɓarna da nau'ikan saɓo mara misaltuwa. Mashkur ya ce, ya shugabana, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Da yardar Allah za ka koma mutum kamar kowa, kuma yanzu ka shelatar da cewa za ka yi aure kuma Safiya za ka aura. Suraj ya yi ajiyar zuciya ya yi na'am da zancen su Mashkur. Wannan shine ya zama ƙarshen zancen su a ranar. Suraj ya sallami Mashkur da Safiya suka tafi gida, shi kuma ya ci gaba da tunani da nazarin rayuwa da kuma yadda al'amari zai kasance idan har ya yi auren. To alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Littafin ɓoyayyen sirri zango na uku kashi na biyu. Lokacin da Safiya ta koma gida sai ta tarar da mahaifiyarta da 'yan uwanta duk a tsakar gida suna hira. Ta yi sallama suka amsa mata, sannan ta samu wuri ta zauna. Salma ce ta fara lura da yanayin da ke a fuskar Safiya ta ce mata, "Anti, yau anya lafiyar ki ƙalau?" Safiya ta ce, "Me kika gani?" Salma ta ce, "Na ga yanayinki ya nuna damuwa, da alama akwai wani abu mara daɗi da ya shigo rayuwarki." Salamatu ta kalli Safiya ta tabbatar da hakan, don haka ta ce, "Ƙwarai kuwa, labarin zuciya a tambayi fuska. Safiya, lafiya? Ko wani abu ya faru ne a gidan Surajan?" Safiya ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba haka ba ne, Suraj zai yi aure kuma ni zai aura." Dukansu suka juyo da gaba ɗaya hankulansu ga Safiya cikin matuƙar mamaki. Suraj, aure, ke? Safiya ta lumshe ido ta ce, "Ƙwarai kuwa, aure, zai yi aure kuma ni zai aura." Safiya, ya aka yi hakan ta faru? Salamatu ta ce, tana mai ƙura mata ido, "Haka kawai Allah ya ƙaddara." Sun daɗe suna halin shiru cikin rasa ta cewa, don wannan al'amari ne mai matuƙar razanarwa. To, littafin ɓoyayyen sirri zango na uku. Ambar, Ambrin da Alras ne zaune cikin rashin sukuni. Kallo ɗaya za ka yi ma fuskokinsu ka fahimci suna cikin masifaffen tashin hankali. Ambrin ce ta fara samun damar magana ta ce, "Tabɗijan, Suraj zai yi aure kuma ba mu da ikon hana shi. Don akwai ƙaƙƙarfan tsari a jikinsa, uwa uba littafin Nur yana hannunsa wanda yake daɗa ba shi kariya. Haka ma amaryarsa da ƙarfin tsari da na addu'o'i a jikinta. Yanzu mecece mafita?" Ambar ta ce, "Ba abin da ya fi tada mini hankali irin yadda shugaba ya ce ko dai mu nemi mafita ko kisan ya koma kanmu. Suraj yana neman karya alƙadarin LGBT." Alras ta ce, "Waɗannan maganganun da muke kawai muna ɓata bakunanmu ne, fata dai Allah ya sa mu samu mafita." Suraj ya tsuguna gaban mahaifiyarsa cikin girmamawa ya ce, "Mommy, gani." Saudat ta ce, "Abin da ya sa na kira ka shine Mubarak na wajen Adama, wato yayata, yana nan zuwa nan garin don ya sami admission a Poly, saboda haka zai zauna a wajenka." Cikin murna Suraj ya ce, "Masha Allah, amma ko na yi murna sosai. Allah ya kawo shi lafiya." Sauda ta ce, "Amin." Suraj ya ce, "Mama, dama wata magana na zo miki da ita." Sauda ta ce, "Ina sauraron ka." Suraj ya ce, "Dama zan yi aure ne. Na samu matar da zan aura." Cikin murna Sauda ta mai da gaba gabas ta yi sujjada ga Allah ta ce, "Alhamdulillahi, Allah na gode ma, yanzu a daina surutun rashin aurenka. Wace ce ita? Kuma 'yar ina ce?" Suraj ya ce, "'Yar Hanwa ce, sunanta Safiya, kuma 'yar talakawa ce." Sauda ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya ma albarka." Nan ta yi ta nuna farin cikinta tana kuma sanya masa albarka. Haka al'amarin yake a wajen mahaifinsa. A ranar shi ma ya je ya sanar masa cewar zai yi aure. Ya kuma bayyana masa wa zai aura. Sabitu ya yi matuƙar farin ciki yayin da Sabuwa ta yi shiru tana nazarin da ita kaɗai ta sani. Zuwa can ta ce, "Malam, ina ganin tunda Surajo yanzu ya niyyaci aure, to ya auri Safariya." Cikin tsananin razana Suraj ya kalli Sabuwa ya ce, "Safariya? Ita wacce zan aura ɗin fa?" Sabuwa ta balla masa harara ta ce, "Sai ka haɗa su biyu. Amma dakata!" Sabitu ya dakatar da shi.
Idan ka sa tsiya sai na hana ka auren waccan, Safariya dai sai ka aure ta tunda akwai aure a tsakaninku. Suraj bai san sanda hawaye suka fara ziraro masa ba, duniya ta yi masa baƙi. Ya salam, lalle akwai jarfa. Sabuwa kaɗai ta san iya makirce-makircen da ta niyyaci ƙullawa ta kawo zancen aurensa da Safariya. A sanyaye ya tashi ya tafi. Ko gabansa baya iya gani sosai, hawaye ga idanunsa tamkar an ɓalle dam. So littafin ɓoyayyen sirri zango na uku. Sauda tana idar da sallar isha'i ta ga kiran Suraj, da sauri ta ɗauka tana mamakin kiransa ɗin. Gama bai daɗe da barin gidan ba. Hello Surajo, mommy. Jin muryarsa wani iri ya sa ta a ruɗani. Surajo, lafiya? Me ya same ka? Mommy, baba ya ce wai sai na auri Safariya, wai su biyu zan aura. Mommy, Sabuwa ta sa shi, wani abu ta shirya. Sauda ta yi ajiyar zuciya mai cike da ƙunan zuciya ta ce, Suraj, kamar yadda kullum nake gaya ma cewa kada ka riƙa bijire ma umarnin iyayenka. Ko menene Sabuwa ta shirya, da sannu zai dawo mata. Kai dai ka riƙe Allah, kuma duk na yi sallah sai na ma addu'a, saboda haka ba za ka taɓa taɓewa ba. Nan ta ta tausa zuciyarsa, sai dai ina, hankalinsa ya gama tashi. Saudat dai kashe wayar ta yi cikin tsananin tausaya ma ɗanta tare da masa fatan Allah ya zaɓa masa mafi alheri. So ɓoyayyen sirri zango na uku. Tunda Safina ta fara idda ta sami rancen kuɗi wajen wata ƙawarta mai suna Hamamatu, ta fara sana'ar sai da turaruka da su kayan yara. Ta ayyana a ranta cewar ita da aure ba yanzu ba. Dabararta da yasa ta dage ma sana'a, tana so ta koma karatu. Gab da aurenta da Sadam ta gama sakandare, ta yi WAEC ta kuma fito da sakamako mai kyau. Tunda suka yi auren take ta masa maganar ci gabanta da karatu, amma ya riƙa shashantar da maganar. A ɓangaren Sadam kuwa ya zamana ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, akan dole ya ci gaba da zama cikin ƙungiya ba don yana jin daɗinta ba. To wannan kenan. Safariya na kwance a gado tana chatting, da ganinta kaga tatacciyar 'yar iska. Duba da yanda fatarta ta gama kwailewa ta yi kamar aljana. Hujin kunne kuwa har huɗu, ga hujin hanci, sai taunar cingam take. Sabuwa ta shigo ta zauna kusa da gadon ta ce, Safariya, magana za mu yi. Cikin tsantsar rashin nuna ladabi Safariya ta ce, ina sauraren ki. Sabuwa ta ce, Suraj zai yi aure, shine na ce a haɗa ku ku biyu. Safariya ta ɗago kai cikin raini. What? Wannan wani irin magana ne? Ba shawara ta kuma har da kishiya? Haba mamsi, matsalata da ke ƙaramar ƙwaƙwalwa wallahi. Sabuwa ta ce, ke Safariya, muna duba miki abin da zai amfane ki duniya da lahira ne. Dabara ta ki aure shi, ta nan hanyar kawai za mu ga bayan Suraj kuma mu wawashe dukiyarsa, musamman a ce kin haifi ɗa namiji. Safariya ta yi murmushi ta ce, Momsi, wani lokacin ƙwaƙwalwarki na ja, shi yasa nake son ki. Sabuwa ta yi dariyar nan ta ka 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 ka. Watan tonon asirin Suraja ya kama. So littafin ɓoyayyen sirri zango na uku. Mashkur ya fara aikinsa a matsayin manaja, ƙanwarsa Mashkura tana shirin rubuta jarabawan SSCE yayin da labari ya baza gari ko ina cewa Suraj zai yi aure, har ma mata biyu. Auren Safariya ya matuƙar tada hankalin Safiya da iyayenta, don sarai sun san wacece Safariya kuma sun san wacece mahaifiyarta wato Sabuwa, kuma tabbas da abin da Sabuwa ta shirya ya sa ta haɗa auren, sai dai sun miƙa al'amuransu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma Safiya ta tashi da addu'a ba ji ba gani. Wani abu da ya daɗa baƙanta ma Suraj rai shine yanda Sabuwa ta ce lallai sai dai a fara ɗaura auren Safariya kafin Safiya, wato ya zamana Safariya ce uwar gida. Saboda haka aka sa ranar biki sati 3, kuma za a ɗaura auren Safariya ne ranar Juma'a, Safiya kuma ranar Asabar. Safariya sai rawar kai take za ta auri Suraj, don ita har a ranta tana son sa. Suraj kuwa sunanta ma baya son ya ji an ambata. Mubarak ya sauka daga Yola zuwa Zaria wato ranar Asabar. Mubarak matashi ne fari kyakkyawa wanda zai kai kamar shekaru 24. Yana yawan yanayi da Suraj a fuska da yanayin halittar jiki, da ka gansa za ka gane ɗan uwansa ne. Duk da cewa 'yan uwansa wato su Zainab da Amina sun nuna farin cikinsu da zuwan Mubarak, baya kamar Suraj, hakanan ya ji yana matuƙar murnar zuwansa. Ranar bayan sun gama gaggaisawa da 'yan uwansa, yana tare da Suraj suna hira. Bayan ya nuna masa masaukinsa, sai Mashkur ya shigo gidan da sallama. Cikin sakin fuska suka amsa. Tunda Mashkur ya haɗa ido da Mubarak sai kowannensu gabansa ya faɗi. Suka ƙura ma juna ido. Suraj bai fahimta da hakan ba, ya ce, Mashkur, wannan ɗan uwana ne, sunansa Mubarak, ya zo yin karatu ne a Bamalli Fannin statistics, don haka a wajena zai zauna. Ya juya ga Mubarak ya ce, "Mubarak, wannan shine Mashkur, manajana." Mubarak ya yi ma Mashkur wani kallo mai tattare da ma'anoni kala daban-daban, ya miƙa masa hannu ya ce, "Zo mana mu gaisa." Mashkur ya taso da murmushi ya zo ga Mubarak ya miƙa masa hannu, sai Mubarak ya jawo shi ya faɗa jikinsa suka rungume juna. Dariya kawai Suraj ya yi don shi sam bai kawo wani abu a ransa ba. Abin da Suraj bai sani ba shine a sanda Mubarak da Mashkur suka rungume juna, Mubarak ya lasar masa kunne. Lasar kunne yana ɗaya daga cikin alamomin gane 'yan harka. Bayan nan suka ci gaba da tattaunawa musamman akan auren Suraj, wato yanda farin cikin aurensa da Safiya ya haɗe da baƙin cikin aurensa da Safariya. Sun tausaya masa tare da fatan alheri. Sun daɗe suna hira kafin Mashkur ya yi sallama da su ya tafi. Bayan ya tafi ne Mubarak ya tashi ya zo ya rungume Suraj cikin kashe murya irin ta gwanayen karuwai ya fara magana. "Yaya." Suraj ya ce, "Na'am ƙanina." "Yayana, ina son ka da yawa." Suraj ya yi murmushi ya ce, "Ni ma haka ƙanina." Mubarak ya daɗa shigewa jikin Suraj tare da ƙara kashe murya. "Yayana, ka riƙe ni amana." Suraj ya ce, "Kar ka damu ƙanina, we are together." Suraj maganar ƙarfin hali kawai yake, cikin zuciyarsa yana zargin anya Mubarak baya harka, ba wai rungume shi da yi ba ko maganar da ya masa, a'a, tun da ya haɗa ido da shi jikinsa ya bashi wani abu, amma ko ma menene zan gani tun da ana tare, ya ce a ransa. To ɓoyayyen sirri kashi na zango na uku kashi na biyu. Duk da cewa Safira tana goyon bayan Sabuwa, amma tun da ta ji auren Safariya da Suraj sai jikinta ya yi sanyi. Ta san lalle Sabuwa ta haɗa jamhuru. To ita wai wace riba take ci a tsanar da take ma Suraj ne? Suraj yana matuƙar taimaka mata ita da 'ya'yanta, amma ta tsane shi kuma babu dalili sai hassada. Saboda haka jikinta ya fara sanyi, amma wata zuciyar na ce mata ita ma ta tashi tsaye wajen ganin bayan Suraj. To wannan kenan, meye zai biyo baya? Amra, Fa'iza da Ruƙayya, wato manyan ƙawayen Safariya, yau sun ziyarce ta. Za mu bi su don mu ji zancen su. Amra ta ce, "Su Safariya manya, sai kike gaya mana aurenki da bankinku." Safariya ta yi fari da ido ta ce, "Da mi akala, dama fa na daɗe ina ƙaunar Suraj don na fi son sama akan coki. Sai dai na bar abin a raina ne saboda Suraj bai da niyyar aure, kuma ko zai yi aure ba zai taɓa sona ba." Fa'iza ta ce, "Amma fa Suraj ƙarshen haɗuwa ne, ga kuɗi ga kyau." Ruƙayya ta ce, "Sai dai kash, zai auri 'yar department." Dukansu suka tafa. Safariya ta ce, "Kuma dolansa, kuma a gidan nasa zan riƙa kawo mata muna harka. Wannan auren fa auren freedom ne, auren 'yanci, auren independent, auren je ka na yi ka. Kada ki manta sai abin da uwata ta ce uban yake ɗauka, shi kuwa Suraj baya tsallake maganar ubansa. Saboda haka da ya so ni da kar ya so ni uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita kuwa wannan Safariyar sai ta gwammace mutuwarta da rayuwarta, don kuwa idan ni da uwata muka tasa ta a gaba ƙarshenta ba zai yi kyau ba." Suka kafa shewa irin tasu ta 'yan bariki. Wannan kenan. Shirye-shiryen biki ya kankama duka a ɓangarori uku. Wato ɓangaren su Safariya da Sabuwa, wajen su Safiya da ma iyayenta, da kuma wajen Suraj da 'yan uwansa. Safiya dai ta dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya tsare ta daga sharrin Safariya da mahaifiyarta. Safiya dai ta dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya tsare ta daga sharrin Safariya da mahaifiyarta. Mashkur da Mubarak su ne manyan abokan ango, duk da cewa suna halin karatu ne, amma sun dage iya ƙarfinsu don ganin al'amarin biki suna shiryuwa yadda ya kamata. Ita kuwa Mashkura ta dage wajen ganin ta samu isasshen karatu, musamman da Suraj ya ce har da JAMB ya kamata ta yi shekara mai zuwa kawai ta wuce. Haka kuwa aka yi, ta zaɓi Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria, fannin Statistics. To fa, wato fa kwas ɗaya za su yi kenan da Mubarak. Wannan kenan. Ita kuwa Sare ba ƙaramin haushi wannan al'amari ya bata ba, gashi Mashkur ya gyara gidan ya zama na 'yan gayu. Su ci mai kyau su sha mai kyau, ta gwammace ta zauna da talauci matuƙar za ta ga Mashkur da Mashkura a lalace. Wannan kenan. Wata rana Mashkura tana karatun biology sai ta jiyo sallama alamar shigowar yayanta shi da wani. Don haka ta yi saurin jawo hijabi kafin su shigo ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Mashkur ne da Mubarak suna riƙe da hannun juna. Mashkura ta tarbe su da murna. Daga nan ta sama musu abin sha. Mubarak ya ta bin Mashkura da kallo yana mai mamakin kyawunta da natsuwarta.
Bayan ta sallame su ta koma ɓangarenta. Bayan sun kintsa ne suka ɓarke da hira kafin Mubarak ya fara canza salon hirar da rungumo shi da shafo shi. Da farko Mashkur bai lamunta ba, amma da daɗi ya fara ratsa jini, fata, tsoka da jijiyoyin jikinsa sai ya fara mayar masa da martani. Romancing suke sosai don Mubarak ba baƙo ba ne a harka. Ganin sun fara fatali da kayan jikinsu ne ya sa Mashkur ya dakata. Mubarak ya ce, "Lafiya, my love?" Mashkur ya ce, "No fuck, akwai zafi fa." Mubarak ya ce, "No, ai this time ba za ka ji zafi ba tunda an buɗe ka." Nan ya yi ta lallame shi da daɗin baki irin nasu na tsofaffin 'yan hannu. Mashkur ya yarda suka tsunduma cikin aikata ta'adi. Abin da masu karatu ba su sani ba shine lokacin da Mashkura za ta fita, ta fita da wayar Mashkur domin yin wasu ture-ture. Tana cikin turin ne kira ya shigo wayar tasa, don haka Mashkura ta tashi da sauri don kai ma Mashkur wayarsa. To mai sauraro, wani irin gamo Mashkura za ta yi? Yaya abin zai kasance tsakanin Mashkur, Mubarak da Suraj, tsakanin kuma Suraj, Safariya da Safiya da kuma Sabuwa, da kuma tsakanin Suraj da LGBT da kuma ita Safiya? A cikin dai littafin nan mai suna Ɓoyayyen Sirri zango na uku, ni Ismail Modibo nake cewa mu haɗu a kashi na uku. To masha Allah.